Tun da fara dai mai ƙara Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, sarkin dawaki mai tuta na Kano, na ƙalubalantar yadda majalisar dokoki ta jihar Kano ta yi amfani da damata wajen canza dokar masarautun ta jihar Kano, a inda ya garzaya gaban kotun yake kukan cewar ba a bashi damar da ta kamata ba wajen sauraron nasa ɓangaren. A don haka ne ma yake neman kotun kolin da ta soke wancan batun doka da ya ayyana sauya masarautun da ya awon gaba da rawanin nasa. Sai dai a yayin zaman kotun kolin a yau mai alkalai 21, wanda a wannan zama alkalai bakwai suka hallara a kotun domin dai sauraron wannan kara, wanda a yau kotun ta karɓi martani ne dangane da karar da shi sarkin dawaki mai tuta yake yi daga ɓangaren waɗanda aka yi ƙara a gaban kotun. Lauyoyinsu kuma sun bayyana a gaban kotun inda suka karanta nasu ba'asin ta fuskar doka dangane da batun wancan koke har ma da kariyar da suke da shi ga waɗanda aka yi ƙara, wato gwamnatin Kano, majalisar dokokin jihar Kano da kuma sauran waɗanda makarayin ke tuhuma. Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi a cikin roƙonsa yana nema da kotun da ta ayyana waccan doka ta majalisar dokoki ta jihar Kano a matsayin ta bigi bagiro, wadda kuma ba ta da wani tushe a kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya. Yana mai kukan cewa duk da yake yana da haƙƙi a cikin al'amarin, amma a lokacin da aka zo ba a bashi waccan dama ba. Sai dai wanda aka yi ƙara na takwas bai kai ga bayyana nasa martanin a gaban kotun a yau ba. Dalilin kenan da ya sanya kotun ta ba da wata ranar. Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi ya yi ƙarin haske dangane da roƙonsa a gaban kotun.
Kuma dokar ba ta fi ka'ida ba, don haka muka yi ƙara akan wannan doka, kuma ina da iko na yi wannan ƙara kuma na yi. To saboda haka in an yi duk abin da ya faru, duk abin da aka yi bayan zuwan mu kotu, muna so a rusa abin duka aka yi, shine abin da muke nema.
Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci shine lauyan da ke tsayawa majalisar dokokin ta jihar Kano. Ya bayyana cewa su daga ɓangaren su a shirye suke a duk lokacin da kotu ta sanya a dawo kotun su dawo. Hasali ma a wannan shari'a babu inda aka ambaci sunan mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ko kuma sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero. A don haka ne ma yake cewar a wannan shari'a ba su da wani kuskunda.
Da Bashir Yusuf Tudun Wuzirci sunana. Kuma a cikin wanda ake kara a wannan, ni nake tsaya wanda aka kara na farko, wato Kano State House of Assembly. A cikin waɗanda aka yi kara a wannan. Kasan case ɗin in ka duba za ka ga case ne da shi Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar. Yana ƙarar su majalisa a matsayin wanda yake ƙara na farko, yana ƙarar gwamnatin Kano da kwamishinan shari'a da kuma attorney general kenan da kuma hukumar 'yan sanda, hukumar DSS. Wannan su ne set of makaraya a cikin wannan shari'a. Za ka tuna shi yana ƙara ne akan cewa ba a ba shi damar sauraro ba wajen dokar gwamnatin Kano wacce ta sauya masarautar Kano. Kuma za ka tuna ita Federal Higher Court da ta fara tsarin mun yi roƙo a gaban ta cewa ba ta da hurumi da ma za ta da ya shafi chieftaincy matters, ma'ana abin da ya shafi masarauta. Kuma kotun ta ita tana da hurumi, wanda hakan ya bayi ya sa muka yi appeal zuwa kotun ɗaukaka ƙara da kuma Abuja. Kuma kotun ɗaukaka ƙarar da ta nuna Abuja ta ba da hukunci cewa lallai kotun ta Federal Court ba ta da hurumi, ta kuma kori ƙarar, wanda wannan ne sa bai ba su ji daɗi ba suka zo wannan kotu ta Supreme Court. Da almuhim abu biyu za ka lura. Na farko dai babu sunan sarkin Kano Muhammadu Sanusi a wannan shari'a kwata-kwata. Haka kuma babu sunan shi tsohon sarki Aminu Ado Bayero a shari'a kwata-kwata. Haka shari'a ce tsakanin shi Aminu Ado, Aminu Babba da majalisa da kuma gwamnatin Kano. Da ake magana akai akan ko an ba shi dama ko ba ba shi dama ba, don haka babu abin da ya taɓa halat na sarautar shi sarkin Kano Muhammadu Sanusi a wannan shari'a. Kuma yau da aka sa dan mu ji wannan appeal ɗin, su dai da suke karar ce wanda suke ƙara na takwas, wato DSS kenan, sun ba su bayanan ran 13 ga wata watan nan da muke ciki.
Wanda ya sa su samu dama sun yi reply ba. Kuma ka san ita a ƙa'ida dole sai an ba kowa dama ya kalli abin da ɗaya ya faɗa ya mai martani. Wannan ya sa kotun ta ɗaga shari'ar har sai 19 ga watan April da za mu shigo na shekara mai zuwa. Shi abin da ya faru.
Idan Allah ya kai mu ranar 19 ga watan Afrilu na shekarar baɗi, nan da kwanaki 364, kotun mai alƙalai bakwai ta sanya za a dawo domin dai jin martanin wanda aka yi ƙaran na takwas.